Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan darasa masu albarka, darasan da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadu Salihin. A yau da taimakon Allah za mu tashi daga babu ma ya ƙuluhu idza rakiba dabbatahu lissafar. Bismillah ma tahir.
قال رحمه الله: باب ما يقوله إذا ركب دابته للسفر.
Babun abin da ya kamata mutum ya faɗa idan ya hau dabbarsa lokacin da zai yi tafiya.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Allah ya sanya muku daga jiragen ruwa da kuma dabbobin ni'ima abin da za ku hau,
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا
domin ku daidaita a kan bayan shi, kuma ku tuna ni'imar Ubangijinku idan kun daidaita a kan shi abin hawan naku, sannan ku ce,
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abin hawan, tare da cewa ya fi ƙarfinmu, ba za mu iya da shi ba in ban da horewa Allah. Mana yanzu raƙumi ko kuma doki a lokuta da yawa za a ga ya fi mutum ƙarfi, amma saboda horewar Allah sai ya zama mutum zai iya sarrafa shi.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Tabbas mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا استوى على بعيره خارجا إلى سفر كبر ثلاثا ثم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya daidaita a kan raƙuminsa zai fita zuwa wata tafiya yakan yi kabbara sau uku sannan ya ce,
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta wannan addu'ar bayan ya hau abin hawansa kamar raƙumi ko kuma wani abu makamancin haka na.
وإذا رجع قالهن وزاد فيهن:
Idan zai dawo kuma to sai ya faɗi waccan addu'ar da Malam Tahir ya gama karantawa, sannan kuma sai ya ƙara akan haka ya ce,
آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون.
Na'am, sai ya ƙara da wannan addu'ar. Na'am, Muslim ne ya rawaito.
رواه مسلم. وعن عبد الله بن سرجس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Sarjis, Allah ya yarda da shi, yana cewa
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سافر يتعوذ من وعثاء السفر
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yi tafiya yana neman tsari daga wahalar tafiya,
وكآبة المنقلب
yana kuma neman tsari daga mummunar dawowa, mana ya dawo ya samu wani abu mara kyau a iyalinsa ko kuma a gidansa.
والحور بعد الكون
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari daga zamewa. Abinda ake nufi da zamewa a nan, ya zama halayensa sun canza daga kyawawa zuwa munana, ko kuma mutum ya rasa imaninsa ko wani abu makamancin haka.
ودعوة المظلوم
Yana neman tsari daga addu'ar wanda aka zalunta
وسوء المنظر في الأهل والمال.
da kuma mummunan gani a cikin iyalai da kuma dukiya.
رواه مسلم هكذا هو في صحيح مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن علي بن ربيعة قال: شهدت علي بن أبي طالب رضي الله عنه أتي بدابة ليركبها، فلما وضع رجله في الركاب قال:
Aliyu bin Rabi'a yake cewa na ga Aliyu ɗan Abi Talib an kawo masa wata dabba don ya hau, lokacin da ya sanya ƙafarsa abin nan ɗin da yake jikin raƙuminsa, gurin sanya ƙafa na abin raƙuminsa, sai na ji shi yana cewa:
بسم الله. فلما استوى على ظهرها قال:
Sai ya ce bismillah. Lokacin da ya gama daidaita akan abin hawan nasa sai ya karanta wannan addu'ar.
الحمد لله. ثم قال: الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Na'am. Na'am.
ثم قال: الحمد لله ثلاث مرات.
Na'am.
ثم قال: الله أكبر ثلاث مرات. ثم قال: سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Ya karanta wannan addu'ar har zuwa ƙarshen inda malam ya karanta.
ثم ضحك، فقيل: يا أمير المؤمنين، من أي شيء ضحكت؟
Bayan haka kuma sai muka ga yayi dariya, sai aka ce ya kai shugaban muminai, me yasa kake yin dariya?
قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فعل كما فعلت. ثم ضحك، فقلت: يا رسول الله، من أي شيء ضحكت؟
Yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin abin da kuka ga na yi, sai kuma na ga ya yi dariya, saboda haka sai muka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda me kai dariya?
قال: إن ربك سبحانه يعجب من عبده إذا قال: اغفر لي ذنوبي، يعلم أنه لا يغفر الذنوب غيري.
Yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana yin mamaki daga bawansa lokacin da bawansa zai ce igfirli zunubi, mana Allah ka gafarta min zunubina, saboda Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin yana yin mamaki irin yadda bawansa ya san cewa babu wanda yake gafarta zunubi sai shi.
رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح، وهذا لفظ أبي داود.
Wannan hadisin Abu Dawud da Tirmizi duk sun rawaito, kuma Tirmizi ya kyautata hadisin.
باب تكبير المسافر إذا صعد الثنايا وشبهها، وتسبيحه إذا هبط الأودية ونحوها، والنهي عن المبالغة برفع الصوت بالتكبير ونحوه.
Babin da yake bayani akan cewa ana so duk lokacin da matafiyi ya hau tudu to ya ce Allahu Akbar, duk lokacin kuma da ya zo gangara ya ce Subhanallah. Kuma ba a so idan mutum yana tafiya ya dinga ɗaga murya da kabbara, ɗaga murya wacce take mai tsanani. Na'am.
عن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كنا إذا صعدنا كبرنا، وإذا نزلنا سبحنا.
Mun kasance idan muka hau tudu za mu ce Allahu Akbar, idan kuma muka sauko za mu ce Subhanallah.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da su, yana cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم وجيوشه إذا علوا الثنايا كبروا،
Annabi sallallahu alaihi wasallam da rundunoninsa sun kasance idan suka hau tudu sai su yi kabbara,
وإذا هبطوا سبحوا.
idan kuma suka zo gangara sai su ce Subhanallah.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi mai inganci.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Ibn Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قفل من الحج أو العمرة كلما أوفى على ثنية أو فدفد كبر ثلاثا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dawo daga hajji ko umara, duk lokacin da ya hau tudu ko kuma wani abu wanda yake mai tauri mai kuma tsawo, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi kabbara sau uku.
ثم قال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون، صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده.
Sai kuma ya karanta wannan addu'ar da malam ya gama karantawa. Na'am.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله،
An karɓo daga Abu Huraira yake cewa wani mutum ya ce, ya manzan Allah,
إني أريد أن أسافر فأوصني.
ya ce ni ina so zan yi tafiya, saboda haka ya manzan Allah ka yi min wasiya.
قال: عليك بتقوى الله والتكبير على كل شرف.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina horonka da tsoron Allah da kuma yin kabbara duk lokacin da ka hau tudu.
فلما ولى الرجل قال: اللهم اطو له البعيد وهون عليه السفر.
Lokacin da mutumin ya juya ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a ya ce, ya Allah ka naɗe masa nisan tafiyan nan, ma'ana tafiyar ta zama gajeruwa, Allah ka sauƙaƙa masa tafiyar.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi, ya ce,
كنا نسير مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكنا إذا أشرفنا على واد هللنا وكبرنا.
mun kasance muna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta inda muka zamo duk lokacin da muka hau wani tudu mukan ce la ilaha illallah kuma mu yi kabbara.
وارتفعت أصواتنا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Kuma muna ɗaga sautinmu da wannan kabbarar da kuma la ilaha illallah ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana,
يا أيها الناس، اربعوا على أنفسكم، فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، إنه معكم، إنه سميع قريب.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ya ku mutane, ku sauƙaƙa wa kanku mana, wanda fa kuke kira ba kurma ba ne ba kuma wanda baya nan ba ne, yana tare da ku kuma yana da kusanci, yana kuma jin duk abin da kuke faɗa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب استحباب الدعاء في السفر.
Babin da yake nuna mustahabbancin yin addu'a idan an yi tafiya.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن:
addu'o'i guda uku ana amsa su kuma babu shakka a cikin haka.
دعوة المظلوم،
Addu'ar wanda aka zalunta,
ودعوة المسافر،
da addu'ar wanda ya tafiya,
ودعوة الوالد على ولده.
da kuma addu'ar mahaifi idan yi wa ɗansa.
رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وليس في رواية أبي داود على ولده.
Ma'ana wannan lafazin na Tirmizi ne. Na'am.
باب ما يدعو به إذا خاف ناسا أو غيرهم.
Babin abin da ya kamata mutum ya addu'a da shi idan ya ji tsoron wasu mutane.
عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خاف قوما قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance idan ya ji tsoron mutane sai ya ce,
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
ya Allah, muna sanya ka a gabansu, mana ka fi ƙarfinsu, kuma muna neman tsari daga sharrinsu.
رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح.
Abu Dawud da Nasa'i sun rawaito wannan hadisin da sanadi mai kyau.
باب ما يقول إذا نزل منزلا.
Babin abin da ya kamata mutum ya faɗa idan ya sauka wani guri da zai ɗan huta, ko kuma ya wuce ta wani wuri a lokacin da yake halin tafiya.
عن خولة بنت حكيم رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Khawlatu ‘yar Hakim, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
من نزل منزلا ثم قال: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لم يضره شيء حتى يرحل من منزله ذلك.
Duk mutumin da ya sauka wani guri ya karanta wannan addu'ar, wato a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, to babu abin da zai cutar da shi har ya bar gurin. Na'am.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سافر فأقبل الليل قال:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yi tafiya kuma dare ya fuskanto yana cewa:
يا أرض ربي وربك الله،
Ya ke ƙasa, Ubangijina da Ubangijinki shine Allah.
أعوذ بالله من شرك وشر ما فيك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك، وأعوذ بك من شر أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن ساكن البلد ومن والد وما ولد.
Mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta wannan addu'ar da malam ya karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tafiya dare ya kusanto yana cewa: Ya ard rabbi wa rabbuki la a'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki wa sharri ma khuliqa fiki wa sharri ma yadibbu alayki wa a'udhu bika min sharri asadin wa aswad wa min al-hayyati wal aqrab wa min sakin al-balad wa min walidin wa ma walad. Na'am.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya rawaito.
باب استحباب تعجيل المسافر الرجوع إلى أهله إذا قضى حاجته.
Babin da yake bayani akan cewa matafiyi ana so ya gaggauta dawowa zuwa ga iyalansa duk lokacin da ya kammala buƙatarsa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
السفر قطعة من العذاب.
Tafiya wani ɓangare ne na wahala.
يمنع أحدكم طعامه وشرابه ونومه.
Yana hana mutum abincinsa da abin shansa da kuma bacci. Ko da ya same su waɗannan abubuwan guda uku, to ba zai same su yadda ya kamata ba. Na'am.
فإذا قضى أحدكم نهمته من سفره فليعجل إلى أهله.
Don haka duk lokacin da mutum ya yi tafiya ya kammala buƙatunsa na tafiya, to ya gaggawa dawowa zuwa ga iyalinsa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب استحباب القدوم على أهله نهارا وكراهته في الليل لغير حاجة.
Babin da yake bayani akan cewa mustahabbi ne mutum idan ya tashi zai dawo wajen iyalinsa ya dawo da rana, an karhanta ya dawo cikin dare in dai ba wata buƙatar hakan ce ta tabbatar ba.
عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إذا أطال أحدكم الغيبة فلا يطرقن أهله ليلا.
Idan ɗayanku ya tsawaita tafiya, ma'ana ya jima baya tare da iyalinsa saboda halin tafiya, to kada ya shigo musu da daddare.
وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يطرق الرجل أهله ليلا.
A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya shigo wa iyalinsa da daddare, ma'ana in ya tashi dawowa daga tafiya ya dawo da daddare.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يطرق أهله ليلا.
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance baya dawo wa iyalinsa da daddare.
وكان يأتيهم غدوة أو عشية.
Ya kasance yakan dawo da safe ko da yamma.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب ما يقول إذا رجع من سفره وإذا رأى بلدته.
Babun abin da ya kamata mutum ya faɗa idan ya dawo daga tafiya ko kuma idan ya hango garinsa.
فيه حديث ابن عمر السابق في باب تكبير المسافر إذا صعد الثنايا.
Daga cikin abin da yake da alaƙa da wannan babun akwai hadisin Ibn Umar as-Sabiq wanda yake bayanin kabbarar da matafiyi zai yi duk lokacin da ya hau tudu.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
أقبلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى إذا كنا بظهر المدينة.
Mun fuskanto daga tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da muka zo gefen Madina, sai Annabi ya ce:
قال: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون.
Ma'ana ya dinga karanta wannan addu'ar.
فلم يزل يقول ذلك حتى قدمنا المدينة.
Bai gushe ba yana ta maimaita wannan addu'ar har sai da muka shigo Madina.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب استحباب ابتداء القادم بالمسجد الذي في جواره وصلاته فيه ركعتين.
Babin da yake bayani cewa mustahabbi ne idan mutum ya dawo daga tafiya ya tsaya a masallacin da yake kusa da shi ya yi nafila raka'a biyu.
عن كعب بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد فركع فيه ركعتين.
An karɓo daga Ka'ab ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance idan ya gabato daga tafiya yakan fara daga masallaci sai ya yi raka'a biyu, ma'ana kafin ya shiga gida sai ya shiga wani masallaci ya yi nafila raka'a biyu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب تحريم سفر المرأة وحدها.
Babin da yake nuna cewa haramun ne mace ta yi tafiya ita kaɗai.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ولا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تسافر مسيرة يوم وليلة إلا مع ذي محرم عليها.
Bai halatta ga macen da ta yi imani da Allah da kuma ranar lahira ta yi tafiya ta tsawon yini da dare face sai tana tare da muharrami ba.
متفق عليه.
To ma'ana dole in mace ta yi tafiya, to in dai tafiyan nan ta kai tsawon yini da kwana, to ya zama akwai muharraminta ko kuma mijinta.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم.
Kada mutum ya keɓanta da wata mace face a tare da ita akwai muharrami.
ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم.
Kada kuma mace ta yi tafiya face a tare da ita akwai muharrami.
فقال رجل: يا رسول الله، إن امرأتي خرجت حاجة وإني اكتتبت في غزوة كذا وكذا.
Sai wani mutum yake cewa matata ta fita aikin hajji, ni kuma gani an rubuta ni cikin waɗanda za su je yaƙi kaza.
قال: انطلق فحج مع امرأتك.
Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi maza ka je ka yi hajji tare da matarka.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
كتاب الفضائل.
Littafin da yake bayani akan falalolin abubuwa daban-daban.
باب فضل قراءة القرآن.
Babin da yake magana akan falalar karanta Alƙur'ani.
عن أبي أمامة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Umama, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
Ku karanta Alƙur'ani saboda shi Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama Yana mai ceto ga ma'abotansa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Nawas ɗan Sam'an, Allah ya yarda da shi, ya ce,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa,
يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا.
Ranar alkiyama za a zo da Alƙur'ani da kuma ma'abotansa waɗanda suke aiki da shi a duniya.
تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما.
Suratul Baƙara za ta zama ita ce a gaba, sannan Ali Imran suna kare ma'abocinsu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Usman ɗan Affan, Allah ya yarda da shi, ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Mafificinku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya koyar da shi.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce,
الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة.
Wanda yake karanta Alƙur'ani yana mai ƙwarewa a cikin Alƙur'anin, to yana tare da manya-manyan mala'iku.
والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران.
Duk wanda yake karanta Alƙur'ani kuma yana daddagarawa, ya faɗi nan ya tashi nan, ma'ana dai da ƙyar yake karanta wasu ayoyin, to yana da lada guda biyu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة.
Misalin muminin da yake karanta Alƙur'ani kamar misalin lemo ne.
ريحها طيب وطعمها طيب.
Ƙanshinta mai kyau kuma gashi kuma ɗanɗanonta ma yana da daɗi.
ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو.
Misalin muminin da baya karanta Alƙur'ani kamar misalin dabino ne, ba ta da ƙanshi amma kuma ɗanɗanonta yana da daɗi.
ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة.
Misalin munafikin da yake karanta Alƙur'ani kamar misalin raihana ne. Wasu malaman suna cewa abin da ake nufi da raihana shine wani nau'i ne na tsiro wanda yake yana da ƙanshi amma kuma yana da tsami idan an ci.
ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر.
Misalin munafikin da baya karanta Alƙur'ani kamar misalin guna. Ita guna ba ta da ƙanshi sannan kuma ba ta da ɗanɗano mai daɗi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين.
Allah yana ɗaukaka wasu mutane da wannan littafin na Alƙur'ani, yana kuma sauke wasu, ma'ana wasu ya rage musu daraja.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
لا حسد إلا في اثنتين.
Ba a yin fara hasada sai ga mutum biyu.
رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار.
Mutumin da Allah ya ba shi Alƙur'ani yana tsayuwa da Alƙur'anin dare da rana.
ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار.
Da kuma mutumin da Allah ya ba shi dukiya yake ciyar da ita dare da rana.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Bara ɗan Azib, Allah ya yarda da shi, ya ce:
كان رجل يقرأ سورة الكهف وعنده فرس مربوط بشطنيه، أي بشطنين، وعنده فرس مربوط بشطنين، فتغشته سحابة فجعلت تدنو وجعل فرسه ينفر منها.
Bara bin Azib yake cewa akwai wani mutum da yake karanta Suratul Kahf yana tare da wani dokinsa wanda aka ɗaure shi da igiya. Saboda haka sai wani girgije ya zo ya dinga lulluɓe shi saboda wannan Suratul Kahf ɗin da yake karantawa. Sai dokinsa ya dinga guduwa lokacin da ya ga wannan girgijen yana ta kusantowa.
فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك، فقال: تلك السكينة تنزلت للقرآن.
Lokacin da ya waye gari sai ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa wannan abin da ka gani natsuwa ce wacce ta sauka saboda karatun Alƙur'anin da ake.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف.
Duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga littafin Allah to yana da lada, kuma kowanne lada ana ninka shi gida 10. Ya ce kuma ba na nufin alif lam mim a matsayin harafi ɗaya take. Alif harafi ne mai zaman kansa, lamun ma harafi ne mai zaman kansa, haka mimun ma harafi ne mai zaman kansa. Ma'ana an ka ce alif lam mim to a matsayin harafi uku yake. Na'am.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب.
Mutumin da a cikinsa babu komai na Alƙur'ani to kamar rusasshen gida ne.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Amr bin Al-As yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي.
Za a ce da ma'abocin Alƙur'ani ranar alƙiyama, karanta sannan ka ƙara gaba.
ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ.
Ma'ana ka karanta ka ƙara gaba, ma'ana kamar wani step step ne zai dinga hawa, hawa hawa ne zai dinga hawa. Duk ayar da ya ƙara to zai ƙara gaba. Saboda haka za a ce ka karanta sannan ka ci gaba da hawa. Ka karanta Alƙur'ani, ka rattaba shi, ka jera shi yadda ka kasance kana yi a duniya, saboda darajarka da kuma matsayinka zai tsaya ne daidai ƙarshen ayar ƙarshe wacce ka karanta.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito, kuma shi Tirmizi ya inganta hadisin. Masu mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, insha Allahu za mu haɗu a darasi na gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.